In kai wa Shehu Ibrahim labarin zaman da aka yi, Shehu ya aiko ni da amsa, wani lokaci da takarda da saƙon baki. Sai na ce muku, sai muka gode wa Allah da Allah ya bar mana shi. Saboda ya zama kenan mun zama muna ji daga bakin wani Shehu Ibrahim ɗin kenan. Daman shi yake da musu da amsa. To yanzu shi ne Allah ya bar muna ji daga bakin sa kenan, mun san muna ji daga bakin wani Shehu Ibrahim kenan. Mun gode wa Allah, Allah ya ja masa, Allah ya ja mana kwanansa. Allah ya kara masa yadda rahama, Allah ya kara masa yadda nasara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan zaman ma ya so a ce ya zo an yi da shi, saboda irin himman da aka faɗa dai, himman ba ta misaltuwa wajensa, sai dai Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da yadda da nasara albarkacin manzon Allah da ƙarfin jiki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya so ya zo wannan taron don har muka zo ya ce ku je ina zuwa, ku je ina zuwa, ku je ina zuwa, yake cewa har muka zo abin da ku je ni ma ga ina zuwa, saboda dai cewa yana tare da mu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara jawo mana kwanansa, Allah ya maimaita mana albarkacin su, Allah ya zo da ƙasar mu lafiya, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya, albarkacin su, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Abin da ƙasar Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tsallaka, Allah kamar ga Allah ka yaye mana albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Irin abubuwan da yake faruwa, wasu abubuwan da aka tsokan Allah faɗa ne, sai dai mu yi ta tuba. Wani sun ga sun tsokani Allah faɗa, sun taɓa inda ba a taɓawa. To an taɓa na duniya ma, shugaban duniya bai bari ya bari, a taɓa na Allah, Allah ya bari. An taɓa ma'aikacin shugaban ma'aikacin duniya, shugaban duniya bai bari ba. Kake tsammanin za a taɓa Allah, Allah ya bari? Za a taɓa na Allah, Allah ya bari? Ashe dole kenan mu ta tuba, mu ta ya faru su fawa minna. Allah ya mana gafara, Allah ya yi mana, Allah ya mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za a yi saƙon shi bakin wakilin shi insha Allah. Kuma akwai muqaddamin zawiyan, shi ma ya kamata ya ce wani abu. Inda aka ce akwai zawiya babba a nan National Mosque, akwai muqaddamin da shi ya ajiye wanda shine muqaddamin zawiyan, shi ma ya kamata ya ce wani abu saboda ya zama an ji shi kuma daga wajensa insha Allah. Assalamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, kamar yadda maganganu suka gabata, kowa ya zo nan ne don ya samu ya yi fuska da shehi, ya ga fuskar shehi, ya yi tawassuli da shi, ya ji daɗi, ya nemi abin da zai nema wajen Allah da shi. To amma kamar yadda aka faɗa, jiki daban, ruhi daban. Jikin ya gaji, amma ruhin kuma ko da yaushe cikin aikin Allah yake. Abin da ya sa ga kowa ya tashi yabon shehi yake yi. Wato duk abin da Allah yake so shine abin da shehi yake so. In ka je ka tambayi malamai menene Allah ya fi so, za su ce maka babu abin da Allah yake so kamar sallah. To in kai zauna da shehi za ka ga cewa har shekarun sannan in ka ga bai fito aka yi jam'in sallah da shi ba, to lallai abun ne ya yi nauyi ƙwarai da gaske. Amma an baka ba zai ta cewa ku jira ni, ku jira ni, ku jira ni. In ka dawo wajen Alƙur'ani, shine maganan da Allah ya fi so, shehi bai da wata maganar da ta kai Alƙur'ani. In ka ga ya rabu da Alƙur'ani, ya shiga bayan gida ne. In ka ga ya rabu da Alƙur'ani, yana cin abinci ne. In dai ka ga ya rabu da Alƙur'ani bai karanta shi, to wata larura ce da ta sa ba za a karanta Alƙur'anin ba ya sa ya rabu da shi. To kaga wannan ma abu ne da Allah yake so. Idan ka dawo Ubangiji ta'ala a cikin cika-cikan musulunci, Allah yana son mutane masu fitar da zakka, masu ciyarwa, masu taimakon bayin Allah. In ka zo wajen shehi za ka samu haka ne. Duk matsalar da ka je masa da ita, bai san ka ba, baka taɓa ganinsa ba, amma in ka je wajensa da matsala zai tsaya kai da fata kamar shi ne yake so a yi masa abin. Saboda haka in ka ɗauki irin wa'annan, in ka dawo wajen zumunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kanta. Ubangiji ta'ala ya ce da ya halicci zumunta sai ta tsaya wajensa, ta ce sai ya bata wani abu na musamman sannan ta tafi. Ubangiji ta'ala ya ce to sunana Arrahimu, ke kuma na sa miki suna Arrahimu. Man qata'ataki man qata'ataki qata'atahu fala ubali. Duk wanda ya yanke ki ni kuma zan yanke shi ba ruwana. To in ka zo wajen shehi ka samu yadda yake sadar da zumunta iri-iri, wanda kake ganin kaman bai isa shehi ya tashi ya je wajensa ba, sai ga shehi ya tashi ya je wajensa. Kai ka raina mutumin kana ganin bai isa ba, amma sai ga shehi yana girmama shi.
Dan me? Dan ya sada zumunta da shi. Zai tashi ya yi doguwar tafiya, sai ya ce lallai babana ne ya taɓa zama a wannan garin. Wata ran mun taɓa zuwa Kamaru, ya ce ya zo garin nan saboda babansa ya taɓa zuwa ya zauna ya yi karatu a garin nan, bari ya je ya ga mutanen garin saboda sun saukar da babansa. To kuma in ka shiga cikin rayuwarsa duka yanda kowa yake faɗa da abin da aka sani ne. Baya ajiye mutane a gidansa ya ce su biya haya, ko almajirai ne ko ba almajirai ba. Abinci kuma a gidansa kowa in ya je karɓa yake, ba sai kai ne wane ko ɗan wane ko daga wuri kaza ba. A duk abin da ka san ɗan adam yake so, shehi zai tsaya maka a kansa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Kuma kamar yadda Imam Adinga ya faɗa cewa duk wasu abubuwa da ka gani na alkhairai a cikin ƙasar nan, inda ya shafi addinin musulunci, kana so baka so akwai hannun shehi a ciki. In dai kai musulmi ne ka amfana da shi. Duk inda ka je yau zaka ji an ce ana zikirin juma'a, a zo a yi wa ƙasa addu'a, kaza ya faru, kaza ya faru. Babu wanda ya fara yin wannan sai shehi. Shi ya fara yi, kuma da ya tashi ya fara yi ba a gidansa ya fara yi ba, dan kar a ce selfish interest ne. Sai ya ce mutanen Kano su ne suka kawo mana Shehu Ibrahim Kaula. Da haka in za mu yi wani abu mu fara da mutanen Kano, su ne gidan Abdullahi Bayero. Lokacin Ado Bayero shine sarkin Kano. Shehi ya same shi ya ce to gashi abin da nike so in kawo na me na addu'o'i da za mu riƙa yi a ƙasa saboda mu nemi zaman lafiya a ƙasarmu da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da yalwatarsa. Don haka ƙarshen shekara in ya zo, sabon shekara in an shiga Muharram, mu zo mu taru a gidan nan mu yi wa Allah godiya, mu yi zikiri. Saboda kullum Alƙur'ani cewa yake washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Sarki ya karɓi shawarar nan, aka fara yi, ana ta yi, ana ta yi. Da abin ya zo ya fara faɗi, shehi ya ce okay, ni na koma zan riƙa yi a Bauchi. Daga Bauchi ya ce za a je a yi a Lafiya. Daga Lafiya aka je ana yi a Das. Daga Das aka zo aka ce a zo nan Abuja National Mosque a dinga yi ƙarshen kowane wata na Muharram. Yau in ka ɗauka Najeriya har cikin watan Safar, Rabiul Awwal, har bayan Maulidi zaka je suna kiran zikirin Juma'a. A zo a yi zikirin Juma'a, a yi addu'a, a yi wa ƙasa addu'a. Babu wanda ya koya musu wannan sai shehi. Kaga shi kaɗai ya isa man sanna sunnatan hasanatan kenan. Duk wanda ya koyi da wannan ya yi koyi da shehi ne. Kuma saboda kishinsa da al'umma, da kishinsa da musulunci, da kishinsa da ƙasa, babu wanda ya taɓa sa shi, ba kuma mai ɗaukan ƙwandala ya bashi ya ce dan ya yi wannan taron, babu. Babu. Yana yi ne dan Allah, kuma saboda Allah yake yi. Shi yasa ga kullun da yake aikin Allah ne, duk abin da shehi ya sa a gaba sai ga Allah yana sadar da shi, saboda yana tare da wanda shi bai da iyaka, baya yankewa. Da haka duk wanda ya zo wannan wuri ya zo ne da kyakkyawan niyya don ya zo ya ga shehi kamar yadda na faɗa a baya. Kuma shehi bai samu ya fito nan da jikinsa ba, yana tare da mu da ruhinsa. Kuma yadda aka faɗa ga 'ya'yansa nan da yawa manya-manya mahaddata Alƙur'ani duka suna zaune duka a nan, ya zama duka ana wakiltar shehi ne. Saboda haka musamman ga babbanmu a zaune, shi ma Sheikh Ibrahim ɗan shehi shi ne yake wakiltansa a nan, da mu duka muka rako shi, mu kuma da sauran 'yan uwa wanda muke cikin garin Abuja da wanda muka zo daga gefe-gefe, dukkan mu kowa ya zo ne don a yi wannan zikiri kuma a kalli shehi a ji daɗi, shehi ya yi addu'a, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imaninmu, ya kiyaye mana addininmu. Kuma a maimakon shehi da sauran 'yan uwa duka waɗanda aka shirya wannan taro da su, duk waɗanda suka zo daga nesa ana yi musu fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Duk wanda ya zo daga nesa ko daga kusa, Allah ya kai shi gidansa lafiya. Wanda ya zo nan yana da wata matsala, Allah ya san damuwar shi, Allah ya yaye masa. Wanda ake bin sa bashi, Allah ya biya masa. Wanda yake da larura, Allah ya yaye masa. Duk wanda ya zo nan da wata buƙata, Allah yana da ikon ya biya wannan buƙata. Albarkan wannan zikiri da aka yi, Allah ya biya dukkan bukatunmu, musamman Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu dukkan sharri. Duk masu neman cutar da al'umma, Allah ya mana maganin su. Masu tare hanya, masu shiga daji, masu ɗiban mutane su kai cikin daji, da wanda za a ce suna kidnapping ko 'yan fashi ko ɓarayi, kowane iri damuwa duka Allah ya santa, Allah ya mana maganinta. Har azzalumai da muke tare da su a cikin ƙasa, Allah ya mana maganin su. Allah ya haɗa mu da mutane waɗanda suke da adalci. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ƙara wa shehi lafiya Allah ya ja kwanansa mu ci gaba da amfana da shi. Allah ya biya bukatunsa da bukatun waɗanda suke neman addu'a a wajensa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu karanta Fatiha da Salatul Fati.
Kadda ya mance hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kafa 100, Salatul Fati 1000, a Salatul Fati 100, hasbunallahu 350. To ya kira sallah din. Assalamu alaikum. A gurguje, kamar yadda 'yan uwa gaba ɗaya da malamai gaba ɗaya wayanda suka yi gabatar da saƙonninsu, Allah ya saka musu da alheri. Sai maganan yadda ƙasa take tafiya. Ya kamata jama'a mu shiga cikin hankulanmu, musamman mu musulmai, ba da bori da tashin hankali Allah zai biya mana bukatunmu ba. Wannan al'amari gaba ɗaya hannun Allah yake. Ɗazu muna tafiya da wani a mota, nake ce mishi, farkon aikin haji na 1982, lokacin an biya mana kuɗin aikin haji naira 700 aka biya. Da muka je naira 500 aka bamu, dala 500 aka bamu. Tun lokacin har yau shekara 42 nan Saudi Arabia, har yau kuɗin nan a haka yake. Har yau riyal 300 ne point 3 sabin wani abu. To jama'a, a Saudiya yau shekara 42 kuɗi na tsaye yadda yake, kuma lokacin kuɗinmu ma ya fi dala daraja. Yau jama'a gashi yanzu, yau na dawo daga Senegal, akwai abin da ake ce mata jaka. Ma'anan jakan nan riyal naira 200 ne. Yau sai ka ba da 2,550 sannan za a baka jaka ɗaya naira 200 da. Senegal ɗin abun bai canja ba. Yaya mu namu a nan abun zai yake canjawa? Kamata yi gaba ɗaya a zauna a yi tunani, abun fa ba yanda aka ɗauka da wasa ba ne. Ya wuce yadda ake nufi jama'a. Wallahi komawa ƙofar Allah za a yi a gyara abun nan. Ya wuce yadda ake nufi. Kuma gaba ta fi haka in ba mu tsaya ba. In mun tsaya muka ɗaura abun, in kuka lura kullum ana cewa duk shugaban da ya zo ana cewa yana zalunci, wani ya fi shi, wani ya fi shi. Shugaban da ya sauka, talakawa fa suka zaɓe shi, su suka biya masa kuɗin ma ya ci zaɓe, da kyautata zaton cewa wataƙila shi in ya zo za a samu sauƙi. Ya zo kuma ya yi wahala ta ƙara ninkuwa. To ashe abin ba hannun mutane ke ba, a hannun Allah yake. Mu duba me muke yi wa Allah a cikin ƙasanmu wanda ya zama kamar laifi ne, mu gyara shi. Ku gane ban maganan da nake gaya mishi, Harkar addini a ƙasar nan gaba ɗaya shine zero. Duk makarantar da ka ganta babba a ƙasar nan to ba ta Alƙur'ani ba ce. Fiye da shekara 40 50 ɗin. Mu kuma mun ce mu musulmi ne, mun kuma bai dame mu ba. To duk irin wayannan abubuwa da muke yi, rashin tsayawa ƙofar Allah, rashin alƙawari na harkar Allah, shi ne ya kamata mu damu da shi, ba wai shugabanni ba. Shugaba kan ko kaki ko kaso Allah ya yi shi shugaba, ko ba zai sauka ba sai ran da Allah ya ga dama ya saukar da shi. Ba abin da yake hannunsa, ba abin da yake hannun kowa. Yadda kake damuwan na haka kowa yake damuwa. Abin da nake cewa wai nace ta kai ma a ƙasar nan inda abin da ake cewa ba bore ba ne, wallahi kamata yi da gwamnoni da sarakuna da shugaban ƙasan kansa a riƙa fita bayan gari ana roƙon Allah, Allah ka yaye yanda ake roƙon ruwa ana Allah wannan masifa Allah ka yaye mana ita, don ba ta hannun kowa, a hannun Allah take. In mutane amma suka ce wai a hannun mutane ke, to mu je zuwa, sai dai Allah ya sauke. Saboda masifar ta wuce yadda ake magana jama'a. Abun ba haka ba ne, saboda wasan da aka yi an taɓa bayin Allah, an mai da addini bai da daraja, amma kuma a ce ana son sauƙi, Allah kuma shi ke ba mu kuɗin, ga kuɗin ba albarka, ga komai ba albarka, kowa yana cikin damuwa. To abun ya wuce, musamman ƴaƴan ƴan uwanmu mutanen arewa. Dan Allah mu tsaya mu nitsu, mu yadda kuma akwai shugabanci. Duk yanda Allah ya kai haƙuri, abinda babba ya hango kai ba za ka hango ba. In baka idan Allah in ba mu bi su ba manya yanzu muka ce ba manyan gobe mu kowa zai shikenan mun halaka ƙasar mu fa. Kowane ɓangare suna da shugabanci, sai mu ne ba mu da shugabanci kuma hankalin mu kwance. Kowa ya tashi ya magana a zage shi, in malami ne a ce an baka kuɗi, to wani kuɗi zaka ba malami, wai zaka ba malami ya bar ra'ayin shi? Babu. Ku kuke ganin haka, malaman addini su sun san abin da suke ciki, da sarakuna da gwamnoni da kowanne shugaba Allah ne ya yi shi. Amma mu nitsu, mu yadda akwai shugabanci, mu nemo shugabanni mu zaunar da su. Ku ne shugabanni, mu ku nemo mafita a wajen Allah, musamman malaman addini, musamman malaman addini. Sai an taru an je an same su. Wannan masifan malam da Allah mai za mu yi tun zamanin annabawa fa, abin da fa Allah ya turo ke don a cire mana wannan ƙauyancin da jahilcin, annabawa zo su wayar mana da kai. Malamai kuma su ne magada annabawa. Yanzu kowane malami ya hau ka ce bayi da kirki ko ta ina, wallahi ba za mu samu zaman lafiya ba in dai wannan ne halin mu mutanen arewa. Mu yadda da Allah, Allah ya ji tausayin mu. Amma in ba haka ba, da yau da ku ji Saudi Arabia shekara 42 kuɗin nan haka yake ba canji. Niger haka, ko ina haka, sai mu nan Najeriya. Duk wannan masifar da kake saboda kuɗin mu bai da amfani. Saboda haka sai mun amshi kuɗin ƙasar waje mu sayi abinci ko mu sayi komai. To kuɗin mu kuma bai da daraja saboda mun ki mu tsaya. Mun ce mu musulmai ne, muna wasa da musulunci. Abinda Allah baya so kenan. Shi yasa kita suna da hankali, mun ɗauki hankali. Suna da kunne ba sa ji. Alqur'ani duk ya faɗi wannan. Ulaika al ballu mu adal. Mun fi dabbobi ma dabbanci. Wannan shine saƙon shehi, komawa ga Allah shine mafita. Kuma a yadda manya su haɗu su yi zama kowane ɓangare, a fitar da manya, a yadda akwai shugabanci, a sa Allah kuma a gaba. Kuma addu'a kowa da kowa ya sa kowa Allah ya yi mana. Abun ya fi ƙarfin shugabannin da ake tsammanin su ne shugabannin, abun a hannun Allah yake. Mu roƙi Allah, Allah ya yi mana. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya yi mana dukkan masifa. Wannan zikiri da muka yi na shekara, Allah yanda aka saka la ilaha illallah a ciki, Allah ya tabbatar da la ilaha illallah a cikin wannan zikiri. Shehi Allah ya saka masa da alheri saboda wannan suna da ya tabbatar. Shekara guda yanzu ake ana wannan zikirin, shekara guda muka yi yanzu, duk juma'a ana zuwa. Don me? Kamar yadda dan uwana ya faɗa, ba ma bukatan komai a wajen kowa, don mu Allah ya mana komai. Duk kuɗin da zaka ba mu Allah yana kawowa masu ba mu, amma mu kuma muna wannan jarraba mu haɗu mu roƙi Allah, don roƙon Allah shine zai yaye mana wannan masifa. Allah ya taimake mu, shugabannin mu Allah ya gyara zukatansu, Allah ya saka musu tausayi. Allah muna roƙon ka ji tausayin mu, ka sa mu cikin mabiya, ka sa mu cikin masu ladabi a cikin harkokin mu gaba ɗaya, duniya da lahira. Allah ya taimake mu. Fatiha da Salatul Fati gaba uku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ƙara mana imani. Gode. Ya imam. Lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah akwai muhimmin sako. Dan Allah akwai muhimmin sako da ya kamata kowa ya saurara. Shine masu fita daga nan National Mosque da kafa suna haura waɗannan hanyoyin su yawwa su zama in group. Duk wanda za su fita daga masallaci su haura da kafa ba da mota ba, to su zama ba mutum ɗaya ba, saboda akwai 'yan iska da ɓata gari masu mutane da suke fita da kafa su haura hanyoyin tsallaka titunan National Mosque su kula. Yanzu nan an kawo report cewa akwai masu ƙwace waya, masu mutane dai ɓata gari, kuma da sanannen abu ne wannan a wannan gefe-gefen masallacin. To don Allah duk wanda za su fita, su fita in group, ko kuma dai wanda yake da abin hawa ya ga zai iya taimaka ma wani zuwa inda zai iya samun mota ya taimaka masa. Muna godiya matuƙa ga hukumar National Mosque da ta ba da dama a gabatar da wannan zikiri, kuma muna gode wa mu'assasan Maulana Sheikh radiyallahu anhu jagoranta da muƙaddamin wannan zawiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.